Falala na sallah, innaha afdalul a'mali ba'da shahadatain. Cikin dukkanin ayyuka ita ce afdal, afdal bayan kalmatu shahada guda biyu. Daga Abdullahi ibn Mas'ud ya ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wai wani aiki ne Allah madaukakin sarki ya fi so a yi? Sai ya ce yin sallah akan lokaci. Mutum yayi sallah akan lokaci, Allah ya fi son haka. Karka jinkirta lokacin. Wanda ko ke barin lokacin sallah ya fita, to wannan yayi kuskure. A zahar watakila a ce ƙarfe 12:30, wanda ya sallah a wannan lokacin ladansa yana da yawa. Daga nan kuma har watakila ƙarfe 2:30, watakila har ƙarfe 3 yana cikin lokaci. La'asar na shigowa, azahar ya zama laluri. Lokacin da rana ya fara yalo yalo, to la'asar ya fita daga zababben lokaci ya zama laluri, sai su haɗu da azahar da la'asar su ranka ya har zuwa faɗuwa rana. Rana na faɗuwa to sun zama ƙara'i. Idan mutum babu wani dalili haka kawai, haka kawai bai yi sallan azahar ba, bai yi la'asar ba har rana ya faɗi, to da yawa daga ciki akwai malaman da suke ganin ma ba za a karɓi sallarsa ba, ba za a karɓi sallarsa ba saboda ya ganganci. In ku akwai uzuri karɓaɓɓiya, to wannan wani abu ne daban. Amma haka kawai an kira sallah bai je yayi ba, wannan akwai matsala tare da shi. Saboda haka abin da Allah madaukakin sarki ya fi so, in ji manzon Allah, yin sallah akan lokaci.